Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna a taƙaice akan abin da ya shafi wato wayannan halakakkun mutane waɗanda suka cika duniya da sharri, wato masu auren jinsi, ina nufin 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da kuma ƙannansu mana, ina nufin wato waɗannan masu biya kansu buƙata, domin su ɗin ma wasu suna kiran wannan mutum ya biya kansa buƙata da cewa wai ƙaramin luwaɗi ne. Kana namiji kake biya kanka buƙata, kina mace kike biya kanki buƙata, suke cewa duk jinsin ɗaya ne. Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum a sanannen malami ne da aka san shi da iya wa'azinsa da iya ba da saƙonsa da wato tsanantawarsa wajen yaƙi da dukkan wani rukunai na 'yan iska da dukkan wasu hanyoyi na lalacewar tarbiyya. A shekarun baya malam ya yi maganganu da yawa akan mazinata da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo. Kuma ma dai ya sake magana wacce ta ainihin wato koratsa zukata ga masu imani. Magana ce mai tsada sosai wacce in dai kana da imani ka saurare ta zaka kyamaci wannan mummunan aiki na auren jinsi, tare da wasu suna nema su ƙaƙuba wa al'ummar mu, duk da kasancewa al'umma ɗin barrantacciya ce, nesa take daga irin waɗannan ƙazamin ayyuka. Ba tare da bata lokaci ba, bari in haɗa ku da Sheikh domin ku ji bayani daga gare shi, domin an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
To fitintinu dai sai wadda Allah ya tsare shi. Wa'annan fitintinu sai wadda Allah ya tsare shi. Wannan harkar maɗigo ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa. To ka duba mustaqbal na al'umma, al'ummar da da yawa cikin mazanta sun shiga harkar luwaɗi, da yawa daga cikin mata sun shiga harkar maɗigo. Akwai kuma aji na uku, su ne 'yan masturbation, masu biyan bukatansu da kansu, wadda zai kama al'aurarsa ya biya bukatansa da kansa, ko ita ma ta yi amfani da wani abu ko hannunta wajen biyan bukatanta. Suna nan da yawa, samari da yawa. Wannan fitinan har waɗansu mazaje ma, mutum da matarsa ta aure, amma zai je ya ɗauki hannunsa ya biya bukatansa da shi, da matarsa ta aure. Wani saurayi ne. To amma su da yawa cikin waɗanda muka sani, da yawa abun ya fara bin su. Ɗaya daga cikin abin da wannan masturbation ɗin yake haifarwa, yana haifar da ciwon taɓuwa. Wayannan ababa, malam, duk wanda ya riƙe su, wato yakan samu cakuɗewar ɗabi'a. Sau da yawa, sau da yawa, sau da yawa sukan samu matsalolin da wallahi sukan ga likitocin mahaukata a kansa, banda cututtuka, banda cututtuka da za su addabe su. Yana da wahala wadda ke irin wannan biyan bukatansa ta wannan hanyar ƙarshe ya iya zama da mata ma, saboda matsaloli da za su zo su addabe shi. Ai mun karanta da ku a cikin littafin Adda'u wad Dawa, Ibn al-Qayyim ya kawo, wato daga cikin sabubbuka, wato sabon Allah da mutane suke yi, akwai sabon da bawa na farawa, Ubangiji sai ya kisfe zuciyarsa. Eh, mun karanta, zaka ji akwai az-zunubul mulkiyya, akwai az-zunubul shaytaniyya, akwai az-zunub as-saba'iyya, akwai az-zunub al-bahimiyya. To waɗannan suna ƙarƙashin az-zunubul bahimiyya. Yace ƙarshe mutum bayan abun ya gama cin zuciyarsa, ɗabi'ar da ya ɗauko ɗin na laifin sai ya fara kamanceceniya da dabbar da ta yi fice da irin wannan laifin. Ƙarshe har abun ya bayyana a kansa. Ka yi lissafi, man sagir, bambancin mutum da dabba. Ita dabba an ba ta sha'awa, sai aka hana ta hankali. Kai sai aka baka sha'awa, sai aka baka hankali, amma sai hankalinkan ya gagara control ɗinka, sai ka zama irin dabba. Dabba ta fi ka ko ba ta fi ka ba? Ta fi.
Ita dama ba a bata wannan hankalin ba. Kai kuma an baka hankalin, amma hankalin ya gagara control ɗinka har ya kai ka irin ɗabi'arta. To kaga kai ai ka bi dabba ne har gida. To da yawa akwai su, zai nemi hanyoyin da zai samu ya zauna abinsa, ya ɗauki hannunsa ya yi ta taɓa al'aurarsa, ko ta ɗauki hannunta ta sa cikin al'aurarta, ko ta nemi wani abu daban ta dinga amfani da shi har ta biya bukatanta. To daga cikin yanayin shine mutum yakan samu yanayi, wata ɗabi'a da yake samu shine zai zam a ɗabi'ance ya zama kamar mata maza. Shi ba mutum ba ne full, ba namiji ba ne cikakke, ba mace bace cikakkiya. Wannan ɗabi'an shi yake bashi wannan rikicewan abubuwan. Wani lokaci sai ya ji rayuwar ta mai dum gaba ɗaya, kuma lafiyansa ƙalau, amma ya rasa, zai dinga jin kamar ya rasa inda zai saka shi, saboda abin da ya cusa ma ɗabi'ar san ɗabi'ar ba nata ba ne. To amma yanzu saboda yau da gobe ya saba mata, to ita kuma idan abin ya motsa shi kuma ba zai iya ɗauka ba. Dukkan waɗannan alfasha ce da take da mugun muni a cikin al'umma.
To masu maɗigo da luwaɗi da masu yin istimna'i, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Magana ta gaskiya, na faɗi kuma nakan maimaita, Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ɗaya ne daga cikin mutanen da idan muka rasa su a zamanin nan za mu ce la haula wala quwwata illa billah. Domin ko yana cikin malaman da suke taɓa janibin tarbiyya, wacce ita ce babbar matsalar al'ummar musulmai a yau. Ina mamaki sosai fa a ce yanzu idan ka hau irin su TikTok zaka ga ana tallata wannan abin na maɗigo. Abin baƙin ciki, zaka ga ana sa 'yan mata masu yin wannan da alamunsu da komai a fili. Haka masu neman maza. Group group zaka ga suna buɗewa a shafin sada zumunta saboda lalacewa. Akwai matsala sosai fa. Wai a wannan ƙasar tamu akwai wata mace da ta shahara da maɗigo ko wani namiji da ya shahara da luwaɗi, kuma amma a haka ɗin bai zama cikakken abin ƙyama a wajen mutane ba saboda kawai yana da kuɗi. To menene ya jawo hakan? Makancewar idanuwanmu. Mun waye gari a yanzu al'ummar musulmi, musamman mu dai a arewacin Najeriya, lalacewar ta kai matsayin da ba a mutunta mutum sai in yana da kuɗi. Kawai kuɗinka ake kimanta, ba wai shakhsiyarka da ɗabi'arka da halayenka ba. To yayin da mutane suka gamsu da cewa kuɗi su ne mutunci a yau, sai ya zama da mutum zai iya sayar da duk wani abu da addini ya kira shi da suna mutunci, al'ada ta tabbatar da shi a matsayin mutunci, zai iya sayar da wannan abun domin ya samu kuɗi. Domin ko ya san in har ya samu kuɗin, ya gama samun mutuncinsa. A wannan ƙasar tamu ne za ka ga wani mutum, mutumin kirki, mai ƙoƙarin bin Allah sau da ƙafa, amma saboda matalauci ne, ba shi da kuɗi, duk wani ƙazafi a kansa zai ƙare. Duk motsin da zai kallon mutumin banza ake masa. Ya yi aikin alheri a ce ba don Allah ya bayar yake yi. Ya ɗan kuskure ya aikata wani abu a ta yaɗa shi a gari. Amma in aka ce wane yana da kuɗi, kowace irin ɓanna yake aikata ta za a kai wannan ai mutumin kirki ne. Wani mata zai wani ai yana da ƙarfin imani, wane da kake gani ai wannan dukiyar da ya samu ai ba ƙaramin bin Allah ya bai same ta, tare da cewa kuma an san mutumin banza ne. Kai a wannan lokacin ne za ka ga wani tantirin mazinaci mashayin giya, saboda ya samu kuɗi sai ka ji ana cewa albarkar iyaye ce, ai ya bi iyaye. Na'am, mun ji ya bi iyaye, amma kuma yana saban Allah. Ni ba na ganin dan mutum ya samu abun duniya za a alakanta hakan da albarka, domin Ƙaruna ya samu. Me Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Qaruna ɗin nan cayi Allah cewa yana cikin mutanen Annabi Musa, amma yayi zalunci ya fita daga cikin su, ya kauce hanya. Allah ya ce amma duk da ya kaucewa hanyar annabta, ya saba Annabi Musa, ya kafirce mana, Allah ya ce muka bashi taskar arziki, mun bashi taskar arziki, kuɗaɗe sto sto na kuɗinsa. Allah ya ce mabuɗan da aka kulle inda za a tattara su guri guda, to ƙartai mutum 40, wato malamai suka ce latanu bil usbati ulul quwwa, suka ce kimanin mutum 40, ƙartai majiya ƙarfi za su daga makullan da ƙarfi da ƙyar saboda yawan mabuɗan arzikin Ƙaruna. Ta ba ƙarshe mai Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, mun kifar da shi da gidansa.
Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Suka waɗanda suke sha'awar ɗan Ƙaruna, suke sha'awar Ƙaruna a jiya, sai suka waye gari suna cewa yau ba dan ni'imar Allah da Allah ya mana da mu wanzu an kifar da mu. Kaga kenan arzikin wani mutum, dukiya ba wani ma'auni ne ba ne da za a gane da mutumin kirki ne ko mutumin banza, saɓanin yadda mutane suke zato. To yanda mutane suka ɗauki duniya da zafi, shi yasa ƴan uwansu mutane suke ƙara halaka dan su samu duniyar, dan a yadda da su. Saboda ba za a yadda da kai ba a wannan lokacin sai kana da kuɗi. Abin da ya lalacewar abin ta kai ba wai iya mutanen gari, har da malaman addini. Kaga malamin addini ne, amma in kana da kuɗi ya fi jan ka a jika. Duk basirarka, duk hazaƙarka, in ba ka da kuɗi kai aikin banza ne a wajensa. Kaga dole matsaloli su yawa. To fa matsalolin al'ummar mu fa matsaloli ne da in aka ce za a yi ta tattauna su, za a karar da rayuwa ba a gama faɗi ba. A ƙarshe, wannan matsala ta maɗigo da luwaɗi, masu yi ba mutane ba ne, dabbobi ne. Domin ni a wajena ba na ganin masu yin irin wannan a matsayin mutane, ko da ku suna magana da yare irin na mutane. A'a, wasu halittu ne na daban, amma sun fita daga mataki na ɗan adam. Fatan mu dai Allah ya tsarkake society mu daga irin ire-iren waɗannan mutane. Kuma duk wanda yake wannan kamar ya shelanta yaƙi da Allah ne. Duk macen da za ta yi auren jinsi ko namijin da zai je ya nemi namiji, ba shakka suna wa Allah shela ne da ya fito su yaƙi. Yaƙi ne da Allah, domin faɗa ne da shari'ar Allah. Wani abu ne Allah ya tsinewa mai yi, kai kuma ka fito ka ce sai ka yi a yanda za a yi, kuma za ka ga yanda za a yi ɗin in baka tuba ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kiyashe mu taɓewa duniya wa lahira, ya tsare mu da zuriyar mu daga faɗawa cikin halin irin wannan mara kyau wanda zai janyo mana fushin Allah duniya wa lahira. Muna roƙon Allah ya ba mu yaddarsa. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.